Ciskadin Angkor Wat. Da ganin fasahar yin wannan ginin babban ciskadi, za ka ce mutanen wata duniyar ne suka yi shi. In ko ba haka ba, to mutanen da na da matsananciyar tazarar kimiyya da fasaha sama da mutanen yanzu nesa ba kusa ba. Ciskadin Angkor Wat wani hatsabibin haɗaɗɗen gini ne wadda ke ƙasar Cambodia, kuma yana farko-farkon ginnai mafi ban mamaki a duniya. Ko tantama babu, ginin ya fi ƙarfin fasahar ilimin maginan zamani. Tsofin gininnika irin su firamid, manyan kufai, dauloli da kuma ɗakunan bauta irin waɗanda mutanen gabaninmu suka bari yana sa mu ƙara yarda da cewa mutanen da suka shuɗe sun fi mu ilimi ta kowace fuska. To amma abin tambayar a nan shi ne, yadda aka yi irin wannan muhimmiyar fasaha tasu ta ɓace ɓat, suka bar mu da tarin kanguna da kuma matsanancin ruɗani. A can cikin surƙuƙin dazuzzukan jejin Cambodia za ka samu ciskadin Angkor Wat, wadda tuni manyan bishiyoyi sun takwaikwaye shi tare da rufe shi rikif bayan tsawon ƙarnuka da ba kowa a gurin. Da taimakon masana ilimin tarihi, an yi nasarar haƙo ciskadin, an kawar da bishiyoyin tare da gyara guraren da za su iya gyaruwa domin mutanen zamani su san da zamansa. Mutane da yawa, cikinsu har da ni, na mamakin yadda aka yi ba a saka wannan gini a cikin manyan abubuwan mamaki na duniya ba. Kalmar Angkor Wat na nufin birnin abin bauta, kuma shi ne mafi girman ciskadi a kaf faɗin duniya. An fara tsara ciskadin Angkor Wat kuma an kai ga gina shi a farkon rabin ƙarni na 12, kimanin shekaru 900 kenan, lokacin mulkin babban sarki Suryavarman na biyu. Kimanin ma'aikata 300,000 ne suka yi shekara 40 suna aikin ginin ciskadin. A cewar masu ilimin tarihi, an yi ginin ba tare da taimakon kayan aiki irin su inji ba, domin babu su a lokacin. Tabbas hakan ya sa kan gama garin mutane ya ƙara kullewa, domin kuwa ko da kayan aiki da muke da shi na zamani a yanzu ba za mu iya kwaikwayon irinsa ba. Kuma an shirya bulan duwatsu ba tare da wani sinadarin ɗauriya irin su kwaɓaɓɓen siminti ba. Amma duk da haka ba za ka iya zira bakin takarda a tsakanin bulallukan ba, duk da bambance-bambancen fasalin da ke tsakaninsu. Duk da haka, ƙwararrun magina daga kowanne sashe na duniya sun zo sun yi iya aune-aunensu, amma sun tabbatar babu kuskure a awon ko karkata ko saɓawa alƙibla, komai ya yi kai da kai kamar aikin na'ura mai ƙwaƙwalwa. Akwai manyan hasumiyoyi guda biyar wadda ke nuna alamar tsaunin sirri na Maru. Wani abin al'ajabi game da ginin kuma shine rashin iya gano inda aka sassaƙi ɗaruruwan dubunnan duwatsun da aka yi aikin ginin da su, wadda hakan bai ba da ma'ana ba. Sa'an nan ta hanyar yin amfani da fasahar zamani da ke iya hasko ƙarƙashin bishiyoyi daga sama, an gano a kewaye da ciskadin akwai cikakken fasalin babban birni mai tsayi da faɗin da ya kai sama da kilomita 400, kuma yana ɗauke da adadin mutane sama da miliyan 3. Hasashe ya nuna cewa a lokacinsa ya fi kowanne birni girma da yawan mutane a duniya. An ƙawata ciskadin da adon gwal da na lu'u-lu'u a jikin bangwayensa, kuma akwai ƙawatattun dubunnan zanunnukan baƙin ƙaƙƙarfan dutse wadda ke ba da labarin yadda harkokin rayuwa suke a wancan zamanin. Iya fasahar da aka yi aiki da ita wajen wannan zane ta cika abin al'ajabi, domin an sassaƙi zanen ne daga jikin baƙin dutse mai ƙarfi da ake kira da black basalt, kuma an gyara su an goge su sumul-sumul ta yadda har ya kai kana iya ganin hotonka a jikin duwatsun. Wasu daga cikin zanunnukan na nuni da tsarin shugabanci, noma, yaƙi, wasanni, kasuwanci, ƙere-ƙere, zamantakewar iyali da dai sauransu. Kazalika akwai wani hoto da ke nuni da wasu mutane na riƙe da na'urar hangen nesa. Abin mamaki a nan shine yadda aka yi mutanen wancan lokacin suka san abin hangen nesa. Na daga cikin abubuwan mamakin ginin Angkor Wat shine yadda aka yi amfani da fasahar ilimin sararin samaniya wajen yin ginin. Misali, an ware ranakun equinox na shekara.
wato ranakun 22 ga watan Satumba da kuma 3 ga watan Maris, wadda a iya waɗannan ranaku ne nisan dare yake yin daidai da nisan rana. To kuma a iya waɗannan ranaku ne in rana ta zo tsakiya, haskenta kan shiga ta tsakiyar babbar hasumiyar ginin, ya shiga ta cikin wata doguwar siririyar huduwa, ya zarce har cikin turakar sirrin babban abin bauta mai suna Bishnu da ke ƙarƙashin ginin ba tare da hasken ya yi inuwa ba. Akwai wasu zarge-zarge daga bakin ƙauyawa mazauna gurin na yanzu, wadda har yanzu wannan zargi ba a tabbatar da shi ba, na cewa akwai wani babban ɗakin sirri a ƙarƙashin ɗakin babban abin bauta wadda ke ɗauke da gawar Sarki Suryavarman tare da shu'umin jirgin mutanen wata duniyar tun tsawon shekarun da aka yi wannan gini. Amma dai gwamnatin ƙasar ta ƙi yarda masu ilimin nazarin kayan tarihi, wato archaeologist, su haƙo ɗakin domin a warware wannan hasashe. A kullum akan samu 'yan yawon buɗe ido 3,000 zuwa 5,000 suna zuwa kallon wannan babban ginin al'ajabi daga kowanne sashe na duniya, kamar yadda jami'an Cisƙadin suka shelanta. Mafi girman abin takaici a wannan babban birni shine rashin sanin dalilin da ya sa karakakaf mutanen birnin suka ɓace, kuma ba su bar komai na daga rubutu wadda zai taimaka wajen gano abin da ya zama silar ɓacewarsu ba. Babban birnin da babu kamarsa yau an wayi gari ya zama ƙungurmin daji. Lallai iko sai Ubangiji.